Assalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Dukkanin godiya da yabo sun tabbata ga sarki Allah subhanahu wa ta'ala. Tsira da amincin Allah su tabbata ga fiye halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shi da iyalansa da masu habbansa baki ɗaya. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya tsaiwata rayuwarmu da lafiyarmu zuwa wannan rana ta Asabar, 7 ga watan Shawwal, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1446. A daidai wannan lokaci ɗan tsokaci nake so na yi, shi ya sa ma na ce mu ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, kada mai butulci. Na farko, ina mai jajanta mana baki ɗayanmu bisa ga rashi da muka samu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu idan aka samu irin wannan rashi: inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ata wa kullu shay'in 'indahu bi ajalin musamman wal nasbir wal nahtasib. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya malan gafara, ya sa aljannar firdaus ita ce makomarsa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya masa gafaran zunubansa manya da ƙanana. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya aikinta abin da malam ya bari na iyalai. Allah ya ɗau nauyin kulawa da su, Allah ya sa kada su tozarta. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa da'awar malam da ya karanta na tsawon waɗannan shekaru, ladan ya ci gaba da kaiwa cikin makomarsa, tun daga abin da ya shafi kabarinsa, makwancinsa, har zuwa filin kiyama, har zuwa aljannarsa. Muna kuma jajanta ma 'yan uwa bisa ga wannan babban rashi da muka yi. Lallai rashi ne wanda zukata za su ji ba daɗi, amma duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala yi mai kyau ne. Muna ƙara gode masa akan haka. Abin da nake so in yi magana a kai ababe ne kamar guda uku, kuma a taƙaice. Abin farko, bisa ga wani rubutu da na ga wasu daga cikin 'yan uwa suna yi na nuna cewa da duk wanda bai zo gaisuwa ba ko dubiya ba, to ai in ya zo ta'aziyya ma ba za a karɓe shi ba. Abu na biyu, kalamai da waɗansu daga cikin 'yan ɗariƙu da 'yan bidi'a suke yi na nuna cewa ai shi marigayi Dr. Idris Abdulaziz ba za a ce Allah ya masa gafara ba. Sai abu na uku, irin wasu maganganu da wasu ke kira na, kuma na san ba ni kaɗai ake wannan maganganun, ake masa wannan maganganun ba. Sai ka ji an ce maka, a'a, mu fa rashin lafiyan daktan nan fa mu gaskiya muna ganin kamar kaza ne, kamar kaza ne. To waɗannan ababe nake so a taƙaice zan yi magana a kansu. Farawa da rubutun da aka yi a wani shafi. Muna so jama'a su fahimta, in aka ga an yi rubutu ko a shafin Dutsen Tanshi Majalis, ba lallai zamanto da sanin su jagororin shafin ba ne, sai dai ka samu hala ɗaya daga cikin waɗanda suke da access zuwa ga shafin. Kawai wani zai yi gaban kansa ya rubutu ba tare da ya tuntuɓi su jagorori ba. Jagororin nan kuma sanannu ne, akwai Malam Ya'u Idris, akwai Malam Sagir, sa'annan kuma akwai irin su Malam Tukur da Malam Yahaya ko Malam Abdulkadir da dai sauransu, wanda su ne ya kamata a tuntuɓe su kafin a yi wani rubutu. To duk wani rubutu da kaga mutum ya yi wanda ya saba ma ladabi da karantarwar majalisi, to lallai ku sani mutum bai tuntuɓi wannan majalisi ba. Sai dai kuma ɗan adam ne zai iya yin kuskure, ko da an rubuta abin ba daidai ba, kada ka je ka hau zagi ko wasu maganganu. A'a, mu bar shi a matsayin kuskure. Ko mutum bai zo dubiya ba, matuƙar ya zo wajen janaza, ko bai zo wajen janaza ba, matuƙar ya yi addu'a, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya saka mai da alkhairi, ya sa masa a mizaninsa. Shi dakta baya gaba da kowa.
Sai dai wani ya gaba da shi. Shi baya gaba da kowa, laifinsa kawai sai dai shi ya fito ya faɗi gaskiya ko ya fito ya magana akan kuskure. Ala ayati hal, sai dai kawai ka samu hala lokacin isarwa kai a taka fahimtar kaga cewa da ba haka aka ya kamata a yi ba. To in ma akwai laifi dai bai wuce haka ba. To shi amma ba zai ce wai yau ya kulla gaba da wani ba. In ka ga yana gaba da mutum, to mutum ne mushriki, mutum ne dan bid'a. Yana gaba da shi ne kuma dan yana gaba da Allah shi wancan. Haka nan zai soka idan ka so Allah da manzonsa. Haka wancan rubutu gaskiya ba kuskure ne, ba ruwanmu. Duk wanda suke da saɓani na fahimta ko ma na aƙida, matuƙar ya yi mana addu'a na jajantawa, muna cewa Allah ya saka mai da alkhairi, kuma mun ɗauke shi masoyi, ba za mu yi gaba da shi ba. Ko bai taɓa zuwa gaishe da dakta ba, ko bai zo jana'izan dakta ba, matuƙar a zuciyarsa tsakaninsa da ubangijinsa ya addu'a na ta'aziyya ma dakta, addu'a na alkhairi, muna cewa shi ma Allah ya saka mai da alkhairi, mun karɓa, kuma Allah ya sa addu'ansa ta amfanar da dakta. Abu na biyu da nake so in yi magana a kayi shine wanda na faɗa, za ka ga wasu daga cikin 'yan ɗariƙu suna cewa bai halatta a ce ma dakta Allah ya ji kansa ba, domin shi Shehu Tijjani ya ce duk wanda ya zage shi kuma ya mutu bai tuba ba, to ya mutu ba akan turba na musulunci ba, shi yasa ba za su ce Allah ya ji kansa ba. To wannan kada ya dame mu, mu hakan ma ƙara mana ƙarfin gwiwa yake yi, domin Allah ya ji kan mutumin da dama mu ba mu gamsu ma da musuluncinsa ba, ai ba zai mana amfani ba. Kamar mutum ne mun san cewa Kirista ne ba musulmi ba, ko ya ce Allah ya ji kan dakta ko kada ya ce, muna ganin kamar ba wani tasiri hakan zai kasance, domin in ya ce Allah ya ji kansa ma, daman ba don faɗinsa ba ne Allah zai ji kan nasa, saboda shi ba musulmi ba ne. Allah ko ba zai karɓi addu'an wanda ba musulmi ba, sai dai a ce babi na kyautatawa na rahamar Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya bashi ba don wai daman dan ya roƙe shi ba. In ko bai ce Allah ya masa gafara ba, Allah shi kuma daman mai rahama mai jin ƙai ne, akwai bayin Allah da tun a janaza sun mai wannan addu'a. Kenan rashin faɗinsa ba zai tasiri ta wajen samun rabo a wajen Allah subhanahu wa ta'ala ga shi mamaci ba. Da haka wannan mu bamu da iskali a kayi, ba mu ma da wani abun nan, mu haka ma ya ƙara mana ƙarfin gwiwa, domin duk lokacin da wanda kuke da saɓani da shi ta ɓangaren aƙida sai ka je ya furta haka, to lallai ya tabbatar maka cewa fa eh lallai kai ɗin fa kana kan abin da ya saɓa masa ne, baka fa sauka ba kenan. Amma in ba haka ba, ai shi dakta ba inda ya kama sunan Shehu Tijjani ko Inyasi ya ɗura musu a shirye zage su, duk ƙarya ne. Illa ya ce abin da yake faɗi shine mutanen nan sun zo da ɓarna, kuma ɓarnan su bai ɓuye ma kowa ba. Ɓarnan mutanen nan bai ɓuye ma kowa ba. Duk abocin hankali wanda yake bibiyan kafafen sada zumunta, ɓarnan waɗannan mutane bai ɓuye masa ba, ko shi wane ne ba zai ɓuye masa ba. Ɗazun da nake gani a shafin TikTok, wani ana ce masa ko ƙanin Alhaji Anisi ko ƙanin sanne ko shi ɗin, wani bawan Allah ya ɗauko bidiyon ya kafe ya saka. Shi wannan abin da shi wannan ɗan faira ɗin yake faɗi shine, duk wanda bai yarda da cewa Shehu Tijjani Allah ba ne, to kafiri ne. Wallahi al'azim abin da ya faɗa kenan. Yace in dai baka yarda da cewa Shehu Tijjani Allah ba ne, to kai kafiri ne. Sai yake cewa ma abin da ma fi dacewa shine ma ka yarda cewa Shehu Tijjani ma yana gaba da Allah. Yace domin ka ce Shehu Tijjani Allah ne, to baka ma bashi hakikanin hakkin da ya kamata ka bashi ba. Za ka fi cika masa hakkinsa ne idan ka ce yana gaba da Allah. Wannan abun kunnuwana ne suka ji, idona ne ya gani. Allah ya zama shaida in ƙage na yi, Allah ta'ala ya mun sakamako da ƙaryan da na musu, domin shi Allah baya zalunci, Allah ba azzalumi ba ne. Inna Allah la yadhlimu mithqala dharra, bai taɓa zalunci ba daidai da ƙwayan zarra. Don haka wannan abu ne da sananne, kowa ya riga ya sani, suna cewa shehunansu alloli ne. To zagin shine wai idan muka ce duk wanda ya zama cewa shi ya ce a bauta masa ya zama ɗagutu, To ya zama kafiri, kuma wajibi ne a kafirce masa. Wa man yakfur bit taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwatil wuthqa. Wanda ya kafirce ma dagutu, yayi riko da igiyar Allah, ko kuma yayi imani da Allah, shine ya riko da igiya wacce take mai ƙarfi. To sai muke cewa duk wanda ya ce abauta masa kafiri ne. Wannan ai ba zagi ba ne, wannan abin da Qur'ani ya faɗi ne muka maimaita, wannan kawai hikaya muka yi. Da haka mu a wajen mu Shehu Tijjani ba musulmi ba ne, Shehu Tijjani kafiri ne. Shi ya zo da wannan bauta yake cewa a bauta masa, domin in bai faɗa ba ba za su bauta masa ba. In har bai faɗa ba za su bauta masa ba. Ba da ba yanda za a yi bai ce shi Allah ba ne kuma a zo har dan fairan nan ya fito ya faɗa haka. Kuma abin da zai tabbatar maka shine ai su sun fito sun tabbatar cewa shi ya faɗi haka, ya ce duk wanda ya zage shi, ka ji fa zagi, zagi fa kawai, zagi fa, ba fa wai kafirce masa ba. To yanzu ko Sayyidina Abubakar Allah ya ƙara masa yadda, ko Sayyidina Umar Allah ya ƙara masa yadda, ko Sayyidina Uthmanu Allah ya ƙara masa yadda, ko Sayyidina Ali Allah ya ƙara musu yadda, dukansu akwai wanda da a ce yanzu misali dan ka fito ka zage shi, shi kaɗansa kawai zagi, a ce shikenan kai ka mutu ba musulmi ba? Da a ce ka mutu ba musulmi ba? Ka gani in ka fito ka zage shi, in dai zagi ne mujarrad zagi, ba za a ce wai ka mutu ba musulmi ba. Kenan yanzu ana so a gaya maka cewa shi Shehu Tijjani ya fa fi Sayyidina Abubakar. To wanda ya fi Sayyidina Abubakar matakin sahabbantaka, matakin wa ake kai shi? Matakin annabtaka. Matakin annabtaka. Daga nan kuma fa ba wai a nan suka tsaya ba, matakin allantaka suke kai shehunansu. Da haka mu aqidar mu ita ce duk wanda ya fito ce shi Allah ne, shi kafiri ne. Wanda ya yarda da cewa shi Allah ne, shi ma kafiri ne. Wanda kuma suka ji lokacin da suka ce su alloli ne, bai ji zafi a ransa ba, ya ji cewa ma ba komai ba ne, to shi ma arne ne, kafiri ne. Wannan ai ba zagi ba ne, hukuncin musulunci ne. Da haka mu a wajen mu Shehu Tijjani da Inyasi ba mutane ne musulmai ba, mutane ne kafirai, domin sun sa ana bauta musu koma bayan Allah. Kuma duk wanda ya zamanto kishiyan Allah subhanahu wata'ala, mu kafiri ne a wajen mu, kuma ba za mu bar faɗa ba, kuma za mu bar yaɗa karantarwar malamanmu akan haka ba. Don haka shi Dr. Idris Abdulaziz laifinsa kenan a wajensu. Su suna gani ya zagi yan abin nan, amma muna so su fito su sa mana inda ya kama sunayen su ya dura musu ashar. Banda wannan, kawai kafirai ne domin ana bauta musu, kuma sun yarda da bautan da ake musu. Kuma ka'ida kenan, duk wanda yana da rai ko ya karantar da bauta masa, ko kuma aka bauta masa, ba shi ce aka bauta masa ba, amma ya bari aka bauta masa kuma bai hana ba, kafiri ne. Allahumma irin su Annabi Isa alaihi salam, su waɗannan kaga ba su ce abauta masa, kuma ya barantar da kansa, ya barantar da kansa. Don haka shi Dr. Idris Abdulaziz laifinsa kenan. Kuma har gobe duk wanda ya ce abauta masa koma bayan Allah, shi kafiri ne a wajenmu. Ba mu da wani saɓani akan haka. Mu tafiyar mu kenan, ba kuma za mu sauka kanta ba, kuma na roƙon Allah ya sa mu mutu a kai. Abu na uku na ƙarshe, batun wanda suke magana akan cewa wai kaza ne kashe dakta, kaza ne kashe dakta. Dakta jarabawa ce Allah ya ɗaura masa rashin lafiya, kamar yadda ya jarrabi annabawa ma da magabata na ƙwarai sun yi rashin lafiya kuma sun rasu. Wannan shine, ba abin da mu za mu, duk wani maganan da za ka kawo mu ba zai amfani a wajen mu ba. Ka ce an yi poisoning ɗinsa, ka ce a'a an mai sihiri, ka ce an mai, duk wannan mu bai da muhalli a wajen mu. Domin Allah ya ce mana in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Idan aka zo maka da labari, ka yi bincike. Saboda in baka yi bincike ba za ka je ka afka mutane bisa kuskure. Labari yakan iya zuwa ta hanyoyi, daga ciki akan iya zuwa mushafaha, a gaya maka baki da baki, akan iya rubuta maka. To wannan rubutu in ka gan shi ko ka ji a kunnenka, ka tsaya ka yi bincike. Baka da hujjan zaka zo ka ce wai ga wani ne yi Dr. Idris Abdulaziz kaza. Duk wanda ka faɗa ka shiga kinsa, domin na yi imani baka da dalili, baka da dalili. Na yi imani baka da dalili. Rashin lafiya ne yanda ya alƙawari zai jarrabi kowa. Wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna. Kuma mun riga mun sani Allah shine yake ba da rashin lafiya kuma yake warkarwa. Wa idza maritu fa huwa yashfin. Shi yake sa rashin lafiya kuma shi yake warkarwa.
In ya ga dama ka tashi, za ka tashi, in bai ga dama ba ya karɓi rayuwarka. Don haka wannan mu bamu da wani ishkali, babu wanda za mu zarge shi a duniyar Allah nan game da rasuwan dakta, kwanansa ne ƙare. Mu sai dai mu ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni da nake magana nan ina magana ba wai a ƙarƙashin shafin majalis ba, a shafi na nake magana, ba da yawun majalis ba, ni ne ke wannan maganar. Ni a gabana dakta ya cika. Ina daga cikin wanda suke zaune suke kan dakta lokacin da ya numfashinsa na ƙarshe. Allah shi ne shaida, abin da zan faɗi ba wai zan faɗi don ka yabe shi ba ne. A'a, wai ka fahimci cewa lallai mu yanzu mutuwa ma in ma ko ma ta me ya mutu, mu yanzu kawai gode ma Allah muke yi sakamakon irin abin da muka gani. Tunda ni a gabana ya rasu, kunnuwana da kunnuwan Muhammad ɗansa da ma wasu daga cikin ‘ya'yansa wanda muke tare a ɗakinsa, wallahi al'azim sun ji lokacin da dakta ya furta kalmar shahada. Yana furta ta ne don hankalinmu ya tashi. Ni sun kira ni wajejen ƙarfe 10 na dare. Na yi gaggawa na tafi gidan naje. Na same shi a halin da hankalina ya tashi, kusan na fara samun ma kamar wani yanayi. Na ce lallai mu tafi da dakta asibiti. To shi Muhammad da dakta ke jingina a jikinsa akan cinyoyinsa yana ta ƙoƙarin cewa to a sa mai kaya mu tafi. Hankalinmu duk ya tashi. Wallahi al'azim lokacin da dakta ya furta kalmar shahada, a lokacin da duk hankulan mu ya dawo jikinmu, sai kowa ya fara kuma kalmar shahada. Ana cewa to ka faɗa, ana yi, kuma bayan shi ya fara faɗa ya nabbaha mu. Wallahi al'azim abinda kunnuwa na suka ji kenan, wannan rantsuwa nake da girman Allah, Allah shine shaida, ko Muhammad shaida ne da wasu wanda su suka ji wannan. Wallahi al'azim kunnuwa na sun ji mu. Muhammad shi da karan kansa kunnuwan sun ji masa da wasu. To wanda ya furta kalmar shahada, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Wanda kalmarsa ta ƙarshe zamanto la ilaha illallah ne, Allah ya ce zai shiga aljanna, Annabi sallama ya ce zai shiga aljanna. Da haka muna zato in dai har dakta ya furta wannan kalma, insha Allah ta'ala mu rabo ne a gare mu. Balantana kuma gashi a daren Juma'a, kowa ya san abin da Annabi sallama ya faɗi game da mutuwa a daren Juma'a. Sa'an in ka je filin janazarsa, kai kaga taro da aka yi, mutum 40 kawai in sun tsaya ba sa shirka da Allah, za su abin nan cece ka ta ɓangaren abin ɗin kabari. Mutane sun fi nawa? Sun fi nawa? Mutane cincirin don mutane. Don haka mu wallahi ba za mu yi baƙin ciki ba. Gafaranka, neman gafaranka duk ba zai dame mu ba, musamman ma kai ba musulmi ba ne. Sa'an nan ba wanda muke zargi, ba wanda muke zargi. Allah ne jarabe shi da cuta, kuma cuta ta zama to kafara insha Allah gare shi. Yayi jinya na tsawon wajen watanni 3. Annabi sallama karan kansa yayi jinya kusan wajen watanni 3, tunda ana gani naman da ya ci na wannan mushrika shi tasiri dafin a jikinsa. Kaga wannan duk ana ta wannan hasashen ne, amma kuma fa ya rashin lafiya, Allah ya kankare mai zunubansa in ma akwai su, ba dai ma mun san insha Allah ta'ala babu. To dakta shi karan kansa ya dai rashin lafiya, Allah ya muna sa tsammani ya kankare mai zunubansa. Ga kalmar shahada, ga mutuwa dan Juma'a, ga wannan cincirin da mutane suka tsaya akan gawarsa. To yaushe mu za mu yi bakin ciki? Sai dai ka je ka ta faɗa rashin gafaran ɗan ɗariƙa, wallahi tallahi mu a wajen mu shine ma gafara. Domin wallahi kada ma ya zo gurɓata mana ruwa, kada ya gurɓata mana ruwa. Ɗan ɗariƙa ga neman gafaransa aikin banza ne mu a wajen mu, ba zai yi amfani ba. Tauhidi kuma za mu zo mu ci gaba da karantarwa insha Allahu ta'ala, babu gudu ba ja da baya. Akwai wasu wanda suka ɗan fahimci wani abu wanda ni a gona gaskiya kusan ma hakan ma yabo ne. Daga cikin malumanmu na sunna akwai wanda ya ta'aziyya da ya zo sai yake cewa wani ɗan uwanmu mai wa'azi, wai su sun fi so a ce malami. A'a, to ai ko Qur'ani ai wa'azin ya ambata. Dan haka in an ce wa'azin ma ya fi zama sharaf ga shi mutumin. To in ka koma yawanci ayoyin nan gabaki ɗaya ayoyin Qur'ani ba zan iya lissafa maka su ba. Wa anzir ashirataka al-aqrabin, wa anzir an-nasa yawma ya'tihim al-'azab, wa anzirhum yawma al-hasra. Duk wannan akalil nasi ajaban an auhayna ila rajulin minhum an anzir an-nasa, duk wannan wa'azi ne Allah ya ta ambata. To an ce masa mai wa'azi, to ai mu an faɗi sunan da yafi dacewa ma da abin da Qur'ani ya zo da shi. Wallahi da Allah kada mu ringa fahimtar wani abu saɓanin abin da abin nan yake na zahiri.
Ba mamaki wannan shi ya faɗa ne saboda ya ma ɗaukaka shi sosai, shi yasa bai ce masa mai karantarwa ba. Amma bal karantarwa ai kowa ma ya sani, iya rayuwar dakta akan karantarwa yake, iya rayuwarsa akan karantarwa yake yi. Don haka fatan mu Allah ya karɓe shi cikin waɗanda suke yin aljanna, Allah ta'ala ya masa rahama. Mu kuma Allah ya ba mu haƙurin juriya, domin lallai hankulanmu sun tashi sosan gaske. Wallahi ba mun jima ba samu firgici ba kamar wannan karo. Don haka duk wanda ya mana ta'aziyya, ko ya zo ko bai zo ba, muna masa godiya, muna masa godiya, muna masa godiya. Ala ra'asihim su ne waɗannan bayan Allah da suka zo daga Zaria, wanda su ma aka yi sallan janaza, irin su Professor Asgar, irin su Malam Dawud Az-Zahiri, irin su Malam Musa Sahabi da Malam Minshawi da sauran bayan Allah suna nan duka, har ma da irin su Malam Mahbub Kano, shi ma daga Kano ya taso ya zo. Wallahi ko baka zo ba, wallahi matuƙar ka mana ta'aziyya, ka yi mana addu'a, wallahi muna godiya, kuma kai masoyi ne. Wallahi muna son ka, muna son ka, muna son ka domin ka nuna mana soyayya. Allah ta'ala ya saka ma kowa da alkhairi. Allah ta'ala ya ba mu ikon yi domin sa. Amma wallahi al'azim shirka kam wallahi ta'ala ba za mu batta ba. Bid'a wallahi ba za mu batta ba. Duk wani wanda yake mushriki ne, wallahi ba za mu fito mu ce mu karfafe shi, wai har ma mu yi hoto da shi, ko mu muka je wani mun kira sunansa, wai mu ce wai babu wannan. Kuma ina ba da shawari yanzu malamai su dawo karantar tauhidi kawai. Wallahi a bar karanta wasu fada'il na wasu malamai, wasu a kira a ɗauko wani malami a sa abin ɗinsa ana karantarwa. Yanzu shirkan ta yawa, tunda ka ji wannan cewa ya fa wanda bai yarda da Shehu Tijjani Allah ba ne ya mutu kafiri. To a wannan a lokacin da muke rayuwa a wannan zamani, kuma a lokacin da mu ci gaba da karanta wasu azkar, wasu fada'il na wasu malamai, mu ajiye mu dawo tauhidin nan. Kunya don Allah mu ajiye wasu karantar mu dawo zunzurutun tauhidi da aqida. Ya zama da in da a yi majalisi 10, a yi 9 duk tauhidi. In ma akwai abin da saka to a sa tauhidi a ciki don girman Allah, domin muna fuskantar hatsari. Haka ɗan tsakanin nan malaman da muka rasa, Malam Ja'far ya tafi, Malam Albani ya tafi, ga Malam Idris Abdulaziz, ga sauran malamai da mu ma hala ba mu san su ba, suna tafiya. Inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min an-nas aw min al-ibad, walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama. Allah baya karɓan ilimi ta hanyar ya zare ilimin daga cikin zukatan bayi, a'a yakan karɓi ilimi ne ta hanyar karɓan malamai. Hatta lam yubqi aliman, har a wayi gari Allah bai rage wani malami ba. Ittakhadha an-nasu ru'asa'a ko kuma ru'usan juhalan, sai mutane su riƙe wasu mutane jahilai. Fasu'ilu, waɗannan mutane jahilai ai ta tambayan su, fa abtu bi ghairi ilm, su dinga ba da fatawa bisa rashin ilimi, fa dhallu wa adallu, su bata su batar. To wannan gurin muke jin tsoro, kuma an fara zuwa, malamai suna mutuwa, kuma ga nan shirka ta fara yaɗuwa. Mu ji tsoron Allah, mu koma tauhidi. Mu yanzu karatun mu tauhidi ne, karatun malami daman akan haka aka san shi. Ba za mu ɗaga kafa ba, wallahi al'azim mu mun san ba da mu zo dogon kwana ba insha Allah. Malamin mu ya sha faɗa, ka bar dariya, ka bar wani buri wai ya mutu, daman shi ya san zai mutu. Kuma har dama yake cewa kamar Allah ya san da shi ke cewa shi ya kusan mutuwa. Gashi yanzu shi ƙarshen sa ne mu muke ganin ta yi kyau. Yanzu kai da kake zagin sa ne, kai da aka je ka ce kada Allah ya masa gafara, kai da aka je ka ga cewa yanzu kurakuransa ne abin da zaka ɗibo ka zo kana tattauna, yanzu kai baka san ya mutuwa ka take ba. Amma shi ya rasu a gaban iyalansa, kuma an masa sallah, kuma dan daren juma'a, kuma ya cika da kalmar shahada. Yanzu da ni da kai ne fa yanzu fa abin tsoro, abin tausayi. Wallahi shi ba abin tausayi ba ne, yanzu mu kyakkyawan fata muke masa. Allah ta'ala ya ji kansa, ya masa rahama, ya yafe masa kurakuransa. Allah ta'ala ya ba mu haƙurin juriya da kuma dogewa akan abin da yake karantar da mu. Allah ta'ala kada ya bari kafan mu ya zame. Ya Allah, duk abin da zai zama da kafan mu, ya Ubangiji Allah, ka nisantar da mu tsakanin mu da shi nisan sama da ƙasa. Ka ba mu ikon daurewa da juriya a kai. Ka ba mu ikon yin biyayya ma Allah subhanahu wata'ala da manzanka sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da duk wani wanda zai saba maka, duk girmansa, duk girman karatunsa, ya Allah, kada ka sa mu ga girmansa, ka sa mana girmanka a cikin zukatanmu sama da girmansa, ya Allah. Kada wani a ce wai yau wai sai da shi wai za mu yi karatu ko za mu yi rayuwa. Ya Allah, ka taimake mu. A ƙarshe, kafin yi sallama, akwai wani bawan Allah da yana bani mamaki, ai haƙuri. Rasuwa aka yi, Maimakon wannan jimami ya sa ya ji tsoron Allah, amma kuma ya bari yana ƙoƙarin halakar da kansa. Wallahi yana ƙoƙarin halakar da kansa. Shi da bakinsa ya ce janazan nan an yi ta bisa sunna 100% tun daga sallah har zuwa biso. Shi da bakinsa ya faɗa. Wama kuma ya zana cewa to amma akwai wasu wanda wai suna yi ne dan riya, wai suna so ne kyamara ɗauke su. Abun nan tsara shi muka yi. Kuma in ma da ni kake yi, ainihin inda za ka shi Dr. Ibrahim Hussein shi ya kira ne ce Aliyu ka zo wajen kabarin nan, ya ce ina so in ganka a wajen kabari. Dr. Ibrahim Hussein yana da rai. Ni amma mota na zauna, ban ce zan zo wajen kabarin ba. Ya ce ka zo ina so in ganka a wajen kabari kafin nan zo. Amma ga duk da zuwa na ya zana cewa wasu sun zo saboda abin nan ɗansa, a'a wai shi dakta ya yi sallah babansa kenan, shi ba ta yanzu sa shine zai sa sallah ma dakta bayan baka tare da shi. Kana yaudaran wanda suke bin ka, kana yaudaran su, kana yaudaran su. Kullum ka zo ka ce mana wai mu ne wai munafukai, ka ce wani mu ne masu son kuɗi. Ga ka a government house ba a ganka, ga ka ga gwamna an ganka, wai amma duk kai ba kai ne mai neman kuɗi, wai mu ne masu neman kuɗi. Ga ka ga yan ɗariƙu fa a ganka, wai mu ne ba mabiya sunna ba, wai kai ne mai bin sunna, kai ne mai ikhlasi. Kai da ka tafi wajen yan ɗariƙu, yan ɗariƙu wasu su ma mushrikai ne, ka je fa har kake yabon su wai su ne ƴan uwanka, wai amma wai kai baka zama munafiki ba, wai mu ne munafikai. Wannan yaro yana wasa da hankalin ɗalibansa wallahi. Kun gan shi fa a government house, amma kuma a lokaci wanda zai ce muku wai mu ne muke bin 'yan siyasa, wai mu ne wai muke neman kuɗi. Kuma ku da yake ba tsoron Allah kuke shi ba, ko kuma a'a kuna da son zuciya, kuna tsoron Allah amma akwai son zuciya, wai ko kuma sai ku yadda da maganarsa. Kun fa gan shi ya je gashi nan hoto fa a government house. Mu ka mana hoton mu da ku gani muna tare da gwamna a government house. Ka gani? Akalla wanda da ja ya ja baki ya shiru shikenan. Amma kuma kai ka je kuma ka zo kana zargin wasu wanda ba su je ba, kuma wai mabiyanka suna ganin wai ka kana kan daidai ne. Ya sha yin ƙarerayi. Masu hankali ya kamata su gane, kada su dinga bin sa, su bar shi kawai. Ɗemuwa yake tare da ita, yaro ne, ɗan ƙaramin yaro ne. Wallahi al'azim ni na yi karatu a gaban bawansa, lokacin nake zuwa karatu a gaban bawansa wallahi bai gama wayo ba. Wallahi hauka kawai yake, yaran ta ke damunsa, wallahi yaran ta yake damunsa. Mu kullum muna tsoron roƙon Allah ne ba mu ikhlasi mu domin sa, kuma Allah ya sani, wallahi Allah ya sani duk abin da muke muna da ikhlasi insha Allah. Kuma muna roƙon Allah kashe mu akan ikhlasi. Duk abin da zai samu ya abu don riya, ya Allah kada ka ba mu wannan iko. Wallahi roƙon Allah muke. Za ka je kai ta yarantanka. Mu dai majalisi mun yi haƙuri da dakta har Allah ka bi rayuwarsa. Bal ni a gabana ma ya rasu. Kai da safe ma ni dakta ya ce ka bani abinci, a gaban ɗansa ya ce ka ɗauko mu abinci ka bani, na ɗauko abinci na bashi. Har ma yake cewa Malam Ali kai yanzu har kana tunanin wannan rashin lafiya na zan tashi? Na ce masa dakta insha Allah ta'ala zaka tashi. Ya ce to shikenan Allah ya sa. Haka in ma munafurci ne kai ne kai munafurci ka rabu da shi, mu muna tare da shi. Duk ƙaryar da aka yi ma ɗaliban ka ce kai ta yi, wannan ya rage maka. Muna ƙarshe muna godiya ma kowa da kowa wannan soyayya da kuka nuna ma shi malamin mu. Allah ya sa ya huta, Allah ya sa ya huta. Kuma muna roƙon ku duk wanda ya masa addu'a Allah ya sa shi ma ya samu mutuwa a dare ko wunin Juma'a, kuma shi ma Allah ya bashi ikon furta da kalmar shahada. Kuma jahilan yan ɗariƙu da ba su fahimci abin da waɗannan malaman suke kai ba, Allah ya shirye su. Muna musu kyakkyawan zato, muna roƙon Allah ya sa su fahimta. Wasmanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka.